Jama'a, ta faru ta ƙare, domin Amurka da Isra'ila sun kashe jagoran addini na Iran ana tsakiyar tattaunawa diplomasiya. Kuma ƙudurin Amurka da Isra'ila anan shine canza gwamnatin musulunci ta Iran, ta lalata shirin nukiliya ta tare da kafa gwamnatin dimokuraɗiyya. Kuma a duk lokacin da ƙasashen waje, musamman Amurka da ƙasashen yamma, suka shiga cikin harkokin wasu ƙasashen, sakamakon baya haifar da dimokuraɗiyya ko kuma wanzar da zaman lafiya. A maimakon hakan ma yana haifar da ƙarin rikici, rushewar ƙasa tare da taɓarɓarewar tsaro da kuma koma baya. Bari mu fara misali da Libya, shugaban ƙasar lokacin Muammar Gaddafi, wanda ya mulki ƙasar na tsawon shekaru sama da 40 bayan ya kwaci mulki a shekarar 1967. An kashe shi a shekarar 2011. Amurka da ƙawayenta na NATO ne suka shiga yaƙin basasa a Libya domin tilasta sauya gwamnati daga hannun Gaddafi. Kuma sun yi hakan ne bisa hujjar ƙarya ta 'yantar da fararen hula da kuma hamɓarar da gwamnatin kama karya. Kamar dai yadda a yanzu suke kafa hujja da ƙaryar mulkin kama karya da ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da Iran ke yi. Bayan kashe Gaddafi, Libya ta faɗa cikin rikici na ƙungiyoyi masu riƙe da makamai da kuma yaƙin basasa, wanda har yanzu ƙasar bata koma daidai ba. Ƙasa ta biyu ita ce Iraki. Shugaban ƙasar Saddam Hussein ya jagoranci Iraki tun shekarar 1979 zuwa shekarar 2003. Kuma abin da ya faru shine Amurka ta jagoranci mamayar ƙasar Iraki a shekarar 2003 bisa dalilin cewa ƙasar ta mallaki makamai masu guba tare da makamai masu hallaka mutane a lokaci guda da ake kira da weapon of mass destruction. Bayan faɗuwar gwamnatin Hussein, ƙasar Iraki ta faɗa cikin rikicin ƙabilanci, ɓullar ƙungiyoyi masu ƙarfi irin su ISIS da kuma rashin zaman lafiya wanda ya kawo har yanzu. Ƙasa ta uku ita ce Afghanistan. Ashraf Ghani, wanda shine shugaban ƙasar kafin ƙungiyar Taliban ta ƙwace mulki, ya fice daga ƙasar bayan sake dawowar gungun mayaƙan Taliban da mulki a shekarar 2001. 'Yan Taliban sun ƙwace Kabul bayan ficewar sojojin Amurka a shekarar 2021. Duka wannan ya biyo bayan mamayar Amurka da ta jagoranta a shekarar 2001 bayan an kai harin ta'addanci na 9/11. Sai dai daga baya yaƙi da tashe-tashen hankula sun sake ƙaruwa fiye da yadda ƙasar take a baya, har sai da ta kai mafarkin dimokuraɗiyya ya rushe bayan ficewar sojojin Amurka daga ƙasar a shekarar 2021. Amurka ta yi ikirarin cewa tana yin yaƙi da ta'addanci da kuma son kafa gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar, amma daga ƙarshe hakan ya haifar da matsaloli masu yawa, ciki har da komawar Taliban kan karagar mulki. Da haka tarihi ya sha nuna cewa shigar ƙasashen waje, musamman Amurka, cikin matsalolin wata ƙasar baya taɓa haifar da zaman lafiya. Irin waɗannan matakai sukan ƙare ne da yaɗuwar ƙungiyoyi masu riƙe da makamai ko rikicin ƙabilanci da addini, tare da asarar rayuka da lalacewar al'umma. Sai dai kashe jagoran addinin Iran baya nufin ƙarshen gwamnatin musulunci a Iran. Hasali ma wannan shine masomin yaƙin. Domin a yanzu haka sojojin Iran sun fara mayar da martani kamar yadda suka yi alkawari, duk da barazanar Amurka da kuma ƙasashen yamma.